وصلي على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkamu da wannan sake saduwa a cikin wannan makaranta tawa mai suna Siraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing ta idan muka sake yin sabon karatu zai zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkamu da wannan rana ta Alhamis, wacce ta yi daidai da 18 ga wata na Ramadan, hijirar shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallama 1445. A barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya karɓi ibadanmu. Kamar yadda kowa ya sani, a duk sati, duk ranar Alhamis irin wannan lokaci, muna gabatar da karatu na abin da ya shafi karatun falaki a tafiyar taurari cikin yadda Allah. A ciki ake tafiye-tafiyen taurari da inda mutum zai taimaki rayuwarsa, domin wannan ana yi ne akan kowa ya taimaki rayuwarsa. Kowa ka taimaka kanka kuma ka taimaka ɗan uwanka. Dalilin wannan karatun kenan, taimakon juna ne, a taimakawa kai kuma a taimaka yan uwa cikin yadda Allah. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To, a baya mun yi karatuttuka da dama a kan abin da ya shafi fannin falaki, abin da ya shafi karatu na hisabi, tafiyar taurari, a kamar yanayin gidajensu da inda suke yawo da inda suke farin ciki da kuma inda suke baƙin ciki, tunda taurari dama halitta ce ta Allah. Kamar inda ka san kai kana shiga cikin wani yanayi na matsala na baƙin ciki, to shi ma haka tauraro haka yake shiga. Wani lokacin ka shiga cikin na farin ciki, ba za ka iya kaucewa ƙaddararka ta shiga cikin baƙin ciki ba, ba za ka iya kaucewa ƙaddararka ta shiga cikin farin ciki ba. Haka shi ma tauraro zai faɗa gidan da zai samu matsala, kuma sai ya faɗa ɗin, sai ya shiga wannan gidan. Zai shiga cikin da zai samu farin ciki, kuma sai ya shiga wannan gidan. Haka Allah ya kaddaro musu. To, a baya mun yi karatu akan abin da ya shafi kamar gidajen taurari, kamar gidajensu kenan. Sannan mun yi bayani akan abin da ya shafi sharafinsu. Sannan mun yi bayani akan abin da ya shafi wato wabalinsu. Ma'ana idan aka ce sharafi, kamar ɗaukaka kenan na tauraro. Wato hubudi kuma shine kamar faɗowar daraja. Misali, idan tauraro yana sharafinsa, yana da ƙarfi aƙalla kamar guda biyar haka, misali kenan. To in ya karye ya zama yana hubuɗi, ƙarfinsa zai iya dawa kamar guda huɗu haka, wato kamar guda uku. In ko yana wabali, zai kasance bai da kataɓus ma, gabaki ɗaya ya mutu, bai da kataɓus. Irin aikin da ake a wannan a zahirancensa ba za a taɓa yi a cikin wabali ba, ya mutu gabaki ɗaya, mutum ba shi. Daidai yake da a ce mutum bai da lafiya, gashi yana jin yunwa, gashi ya gaji, kuma gashi bacci yake ji. Nakasa kan nakasa kenan. Mutum bai da lafiya, gashi ya gaji, gashi kuma yunwa yake ji, gashi kuma bacci yake ji. Za a ga jikinsa ya mutu, ya yi wabali. Wannan to kamar wabali kenan. Ba ɗaya yake ba da mutumin da yake yana jinsa da ƙarfi da lafiya, kuma ba bacci yake ji ba, yana jinsa da ƙarfi. To kamar tauraro lokacin da yake sharafi, to kamar kai ne lokacin da kake da lafiya da ƙarfi da farin ciki da annashuwa, kila ma kana da kuɗi a jihunka ko kuma wani albishir da aka yi ma, za ka ji ka cikin farin ciki da murna. Amma lokacin da tauraro yake wato hubuli, shine lokacin da kamar mutum bai da lafiya, yana ɗan jin zazzaɓi haka dai, yana yawo haka dai, amma shi bai kwanta ba, amma kuma ba lafiya yake ji ba, damuwa ta mai yawa. Wannan shine hubudi na tauraro. Lokacin da yake wabali kuma shine kamar tauraron ya gama faɗuwa, darajarsa ta gama faɗuwa, ya mutu kenan. Sai ya kasance bai da kataɓus, ya faɗi. Duk aikin da ake a irin wannan yanayin, aikin baya yiwuwa. Idan Allah ya ga dama zai jirkin buƙata kaza ta iya biya nan gaba, amma dai ba a wannan lokacin da ake buƙata ba. Ya yi wabali, aikin da ake a zahirinsa baya yiwuwa, sai dai ya kasance an yi a baɗininsa, ma'ana akasin haka. Idan aikin kirki ake a ciki, sai ya kasance ya juya ya zama aikin da ba daidai ba. Taurarin da yake sa'idai idan suna wabali, to ba a yin aiki na irin wannan aikin da suke wakilta. Misali kamar rana ko Mushtari, ana aiki na kasuwanci, ɗaukaka, buwaya, buɗi.
To idan suna wabali ba a wannan aikin kwata-kwata, in ba haka ba za a kamar an shuka dusa ne kawai. Da haka sai mutum ya kiyaye. Yawa, sai mutum ya kiyaye. Don haka ga wabalin taurari, ma'ana lokacin da suke nakasa. Amma lokacin da sa'idan taurari, nahisan taurari suke wabali, to su kuma dama aikinsa aikin barna ne dama ƙa'ida. Kamar jifan mutum, kamar kiranye, ko halakar da gari, ko yaƙi, kamar irin su Zuhal da Murika kenan. Idan suna sharafi irin wannan ake, in kuma suna wabali fa akasin haka ake yi. Sai ka ga nan ne ake shan magani take. Take ake shan magani a samu abin da ake buƙata. Soyayya ake so a kashe, Zuhara idan tana wabali take za ka yi maganin soyayya a lalata soyayya. Idan kamar yana wabali take ake shan magani a warke take. Wata cuta dama mutum ya mutun nan, kamar inda kaga mutumin nan ya kwanta ɗin nan, gashi da numfashi amma kuma bai da lafiya, bai da kaza, bai da kaza. Kana zuwa kana ƙara mai abu, ka ƙara nakasa shi. To haka cuta ake mata. Da abin da ake so a nakasa ya saurin kamuwa, to lokacin da aikin da wannan tauraron yake aiki a bari lokacin da yake wabali. Da haka ga taurarin kamar haka. Idan muka dubi za mu ga, za mu fara tauraron Zuhal. Zuhal yana wabali. Idan ka san tafiyar Zuhal, za mu zo mu koyar da su cikin yadda Allah a hankali a hankali. Zuhal idan yana wabali, yana wabali, aikinsa da ake yi aikin da ba daidai ba ne ba, kiranye ake yi irin su jefe-jefe ko wani raddi ko wani kau da sharrin makiya ko kuma maganin cuta ko kaza ko kaza irin wannan. To lokacin da yake wabali sharafi kenan, amma lokacin da yake wabali ƙarfinsa ya riga ya nakasa. Lokacin da yake wabali wayancan abubuwan da ake ba zai tasiri ba. Idan ka jefi wani kai wasa kanka za ta dawo. In ka yi wa wani kiranye kilar za ka iya samun matsala. To da haka dole a kiyaye. Don haka wabali Zuhal yana wabali a cikin wato a cikin Zuhal yana wabali a cikin burjin ainihin Usudu da kuma wato ainihin a burjin Surɗan. Zuhal in ya shiga cikin burjin Usudu ko kuma ya shiga cikin burjin Surɗan, a ciki yake wabali. Zuhal yana wabali a cikin burjin Usudu da burjin Surɗan, a cikin Zuhal yake wabali. A cikin burjin Usudu da burjin Sulɗan duka in ya shiga wabali yake yi, lalacewa yake. Akalla in ya shiga cikin burjin Usudu yakan yi shekara 2.5. In ya shiga cikin burjin Surɗan shekara 2.5. To kaga akalla yana shekara 5 yana wabali a jere in ya ɗauki wannan lokutan. To wannan lokutan mai wannan tauraron, mai tauraron Zuhal, daga lokacin da Zuhal idan ya shiga cikin wannan yanayin, to za ka ga mutum abubuwan nasa ba zai ringa tafiya in dai ba an shawo kan wata cuta ba. Lokacin da cuta ta faɗawa mai tauraron Zuhal, to za ga wata matsala ta iya faruwa kenan. Abin za ka ga dandanan kai yawa a nan ake saurin maganin cuta. Za ga mutum ko haihuwarsa irin wannan yanayin aka yi, in dai mai tauraron Zuhal ne, za ga yana saurin ba da magani a warke ko kuma menene, saboda an haife shi lokacin da tauraron bai da ƙarfi wajen yin wannan abubuwa kenan cikin yadda Allah. To Zuhal yana wabali, lalacewa kenan a cikin burjin usu wato Surɗan da burjin Usudu. Sannan sai Mushtari. Mushtari shi kuma yana wabali, tauraro ne na 'yan kasuwa, na kasuwanci, na ɗaukaka, samun farin jinin jama'a. To in ya ga cikin burjin Sumbula da burjin Jauza'u, a ciki yake wabali. Ba a so a ringa aiki da ya shafi abin da ya shafi farin jini a wato na kasuwanci ko na ɗaukaka ko na menene. Amma masu yin mugunta su ma aikin da ya shafi abin da ya shafi kamar kalalata wani kasuwanci, to za a ga irin wannan abin ya fi tasiri. To dole sai a kiyaye. Sannan sai a Murika. Murika ita kuma tana wabali a cikin burjin Mizanu da kuma burjin Sauru, a nan take wabalinta. Mizanu da Sauru, a nan take wabalinta ita Murika kenan. Aikinta ita kuma dama kowa ya sani, yaƙi, kamar shi ma jefe-jefe, kamar wani karya sihiri ko kuma ƙona mutum ko lalata dukiyar mutum ko koran mutum daga gari. To idan ka ce lokacin ta ga cikin wayannan burjan a ciki za ka yi irin wannan aikin, aikin ba zai taɓa tasiri ba kwata-kwata, ba zai tasiri ba. Kamar ka shuka dusa, idan kai niyyar ka lalata wani kasuwanci sai ka kai ta kai kuma taka ta lalace. To dole sai a kiyaye da lokacin da wayannan tauraron suke wabali. Sannan sai a Sannan sai rana, shamsu, ita kuma tana wabali a cikin burjin dalu. In ta shiga cikin burjin dalu tana wabali, za ka ko kaya ka siya ba a cika samun riba ba. In ta shiga cikin burjin dalu, ko da kaya ka siya, za ga ba a cika samun riba ba a wannan lokacin. Za ga kaya bai cika, idan ka ce za ka sari kaya irin wannan lokacin, ba a cika samun riba ba. Wannan shamsu kenan. Sannan sai wata, shi kuma wata in ya shiga cikin burjin jadayu, a cikin burji ɗaya yake wabali, a cikin burji ɗaya yake wabali. In ya shiga cikin burjin jadayu, gabaki ɗaya wabali yake yi. Da haka shi ma ana shiga irin wannan lokutan, in ka san lokacin da zai shiga cikin burjin jadayu, ana shan magunguna mai saurin duk wani abu da za a ce in dai maganin yana yi, ya yi saurin kama, tunda ana yawan shan magunguna kaga kamar an shuka dusa. To a ringa a tari tauraron wata lokacin da yake a cikin gidan goma, in ya je cikin burjin jadayu kenan, kwana 2 da rabi yake yi. To in ya shiga cikin burjin jadayu, ana wannan aiki na ɓangaren abin da ya shafi a wato ainihin shan magani ko kuma a abu na dafa'i na ɓangaren jikin rayuwa kenan. Sannan sai zuhara. Zuhara ita kuma tana wabalinta a cikin burjin akarabu da kuma burjin himlu. Idan zuhara ta shiga cikin burjin himlu ko ta shiga cikin burjin akarabu, nan ma tana yin wabali, tana lalacewa, tana karyewa. Aikin soyayya ake a cikin zuhara, amma a wannan lokacin aikin soyayya baya tasiri. In kai aikin soyayya da niyya a gina soyayya, sai dai ya kasance tana lalacewa, kullum tana ja baya. Idan masoya suka je ma'ana irin wannan lokacin, za ga soyayya kamar ba ta tasiri a wannan lokutan, lokacin da zuhara take shiga irin cikin wannan burjin. Sannan sai udarid. Udarid yana wabali a cikin burjin hutu da kuma burjin ƙausu, wato tauraron Mushtari kenan. Yana ita shi udarid yana wabali a cikin burjin wato ainihin ƙausu da burjin hutu. A ciki yake wabalinsa, a ciki yake ainihin a ciki yake lalacewa, yana lalacewa a cikin wannan burjin. To wayannan dole sai a kula, ba kowanne aiki ake yi ba. Tauraron sa'idi idan yana wabali, ba a aikin kirki a ciki, kamar aikin kamar kamar da Mushtari da zuhara da a taurari sa'idai dai. Akwai kamar, akwai Mushtari, akwai zuhara. Yawa, wayannan a duka wato guda huɗu ne. Akwai kamar, akwai shamsu, akwai Mushtari, akwai zuhara. Wayannan su ne sa'idai, ba a aikin kirki a irin wannan yanayi idan ya shiga ciki. A dole sai dai akasin haka. Sannan nahisai, zuhal da murika, wayannan su ne ake aikin da yake mai wato ainihin kamar irin wannan aikin shi kuma in ya shiga cikin wannan burji. To wannan shine dole mutum zai riƙe wannan a cikin yadda Allah. Sannan akwai abubuwa a baya muna yin karatuttuka akan abin da ya shafi manzila. Wasu tana ɗan rikice musu wajen fitar da burjin, wato manzilar da wata yake. To hanyar fitar da manzilar da wata yake ta fi guda 10, amma a ciki muka tantance wata muka faɗa kwanaki guda ɗaya. To a yau za mu ƙara bayani akan wata wacce ita ɗin ya danganta, ba ruwan ya danganta da yanayin rana. Yanzu rana in ta shiga cikin burjin himlu, za a ga lissafin tunda tana tsawo ne a ɗali'i, lissafin ba zai baka, yana ɗan rikicewa kaɗan. Rana in ta shiga cikin gidan da take sharafi ko kuma ta shiga gidan goma, to lissafin yakan ɗan rikice kaɗan. Ka duba ka gani, kamar misali da lokacin da take kwana 30 a cikin burjin hutu da kuma lokacin da take kwana 2 ko 3 a cikin burjin himlu, za a ga lissafin ba zai baka daidai ba. To akwai babban lissafi da za mu koyar wannan Allah da wannan ba saɓani a cikinsa, ba saɓani. Idan kai wancan kai wannan, idan ka ga da wannan da za mu faɗa yau da wannan za mu faɗa da wannan aka baya kwanaki, in ka ga ya daidai shikenan, in ka bai daidai ba to ka ɗauki wannan. Wannan hanya ce wacce take ɗoɗar, ba wani kuskure a cikinta, ba wani matsala. Wancan ɗin ma ba kuskure ba ne ba, rana ce take shiga cikin wani burji kamar himlu ko sultan ko wani haka, take tsawo a ɗali'i, hisa za ga lissafin ba zai baka daidai sosai ba. Amma mafi yawancin sa wancan ɗin yana yi. Amma na yau da za mu bayar, dole za ka tsaya ka fahimce sosai, za ka gane lissafi ɗaya ne, amma a ciki za ka fitar da burjin wata, ka fitar da burjin rana, wato ka fitar da manzilar wata, ka fitar da manzilar wato burjin wata da manzilarsa, wata da manzilarsa, za ka fitar da burjinsa da kuma manzilarsa a cikin lissafin da za mu bayar.
Wannan kenan. Ta, ita wannan hanyar inda ake mata da farko ƙarin bayani ne, mun taɓa karanta ta a baya, amma za mu ƙara domin a ƙara fahimta. Domin shi wata aikinsa na gaggawa ne, hisa aka fi ba da aikinsa da sauri da sauri. Kwana kaɗan kwana kaɗan zai maza ya wuce. To in kana so ka gano ta wannan hanyar, mun faɗe ta dama a baya, muka ce ka irgo kwanakin watan sama. Wannan hanyar ita ce za ka gano adadin, wato za ka gano buruji wata a wanne buruji yake kuma da daraja nawa. Sannan kuma za ka gano a wace manzala yake nan ma da daraja nawa. Wannan ba ta da saɓani in dai ka bi wannan hanyar cikin yadda Allah. Da farko mun ce za ka irga kwanakin watan sama, ba watan bature ba, watan sama, watan musulunci. Ka ninka adadin sau 12. Idan ka ninka adadin sau 12, abin da ya baka sai ka ajiye. Sai ka gani rana a wanne burji take kuma kwana nawa ta yi. Kwanakin da ta yi za ka ɗauko adadin kwanakin sai ka ƙara akan wannan adadin. Abin da ya baka sai kai ta cire 30 30 30 30 30 30. Adadin da ya baka ko 30 sau nawa ne sai ka fara lissafawa kowane burji ka bai 30 30 30, amma har da burjin rana da take ciki daga shi za ka fara zuwa gaba. A inda adadin ya ƙare a ciki wata yake. Wannan adadin kuma da shi za mu yi lissafi. Misali yau muna 18, 18 ko? 18 ga watan Ramadan. 18 ga watan Ramadan. Idan ka yi sai aka ce a ninka sau 12. 18 sau 12 zai baka ainihin a 200, 217, a 216. Zai baka 216. 18 kwanakin wata sau biyu zai baka 216. Sai ka zo ka ƙara kwanakin da rana ta yi a cikin burji ta kwana nawa ta yau. Yau ta yi kwana 8 ne ko? Ta yi kwana 8. Sai ya ƙara 8 a nan. In ka ƙara 8 zai baka nawa? Zai baka 224. Zai baka 224. To wannan adadin na 224 sai ka zo ka cire 30 30 30 30 30, ka gani 30 sau nawa ya baka kuma ragowar nawa ne. To kaga idan ka cinye 30 30 30 30, ina jin zai zama 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. 37 ne, akwai ragowar 14 a ciki. In Allah da ina tunanin haka lissafi na yake. 30 sau bakwai zai baka da ragowar 10. Wannan a yau kenan Alhamis muke wannan lissafin, muke so mu gano burjin da wata yake kuma da manzilar da yake a wannan layin kenan. To kaga kowanne burji in muka mai 30, rana tana cikin burjin Himlu, sai mu ce Himlu, Sauru, Jauza'u, Surdan, Usudu, Sumbula, Mizanu. Mizanu. Sai mu ce to yau wata yana cikin burjin nan bai kai 30 ba. Da ya kai 30 sai mu ce yana cikin burjin Akarabu da daraja 30. To amma tun da daraja 14 ya samu, gashi yana cikin burjin Mizanu wato Akarabu da daraja 14. A yau wata yana cikin burjin Mizanu wato a wani ne yana cikin burjin Akarabu da daraja 14. Wannan lissafin kenan ka gano inda wata yake. To manzilarsa fa a wannan lissafin a ciki za ka fitar da manzilarsa. Adadin da ka ɗauko wannan adadin 224, sai ka zo ka sake ajiye shi a nan 224. Kana so ka gano manzilar da wata yake ta wannan layin wacce ba ta da saɓani a kanta. In ka bibiye ta ko ta wace hanya ta fi kowace hanya inganci a ta inda za ka fitar. Sai ka zo ita kuma dama wannan daraja 30 30 yake ci a cikin kowane burji. Nan kuma daraja 13 uku za ka cire, 13 uku, 13 uku, 13, 13. Shi kuma nan 13 sau nawa zai baka? 13 sau nawa zai fito a cikin 224? Sai ka tattara 13, 13, 13, 13, 13, 13. Abin da ya baka shi kuma in ka zo kan jabha ta 10 za ka sa mata 14 ne. To za ka cire 13, 13, 13. Ragowar da abin da ya baka sai ka riga 13 sau nawa ne kuma da ragowar nawa. To sai ka fa kowace manzila daga nuduha har inda ya kare maka gani, a ƙarshen da ya kare maka a nan wata yake. To misali barani a adadin mu 224.
Ina ganin zai ci 17, 17, a 13 uku sau 222, 222. 13 uku sau 17, 222. To za mu sa 13. Za mu sa 13 uku. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Jabha za mu ba ta 14. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 da ragowar biyu. To, abin da za mu lissafa sai mu ce to, a yau ɗin nan wata ya cinye manzila guda 17 da ragowar biyu. Ina tunanin haka lissafi na ke Allah da kai ma ka buga. Sai mu ce Nudaha, Budayin, Surayya, Dabaran, Haƙa'a, Hana'a, Zira'a, Nasara, Ɗarfa, Jabha, Harsan, Sarfa, Iwa, Simaku, Gufuru, Zabanan, Ikilil. Wata ya gama cinye manziloli guda 17 Ikilil. Yana cikin tagaban Ikilil. Kalba kenan. Sai mu ce yau wata yana cikin kalba. Yau wata yana cikin kalba da daraja biyu. Yana cikin manzilar kalba da daraja biyu. Yana cikin burjin wane ne? A ƙarabu da daraja 14. Yana cikin burjin kalba, wato manzilar kalba da daraja biyu. Kaga wannan hanyar ita ce take baka adadin darajar ma da watan ma ya samu. Kaga daraja biyu ne a yau ɗin nan. Rana tana, wata yana cikin manzilar a yanzu haka da daraja biyu. To wannan hanyar ba ta da saɓani in dai za ka bi ta. To wannan hanyar ba ta da saɓani wajen gano adadin manzila da rana da wata. Kuma manzilan nan tana da amfani. Akwai bincike-bincike da muke ƙarowa, za mu ci gaba da kawo karatuttukanta masu amma wanda za su ƙara amfanin jikin ɗan adam da izinin Allah. Aikinta ba wani saɓani a cikinsa. Wannan kenan cikin yadda Allah. Za mu ci gaba a wannan tasha tamu mai suna Siratul Umma TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu kawo karatuttukan Allah da nan gaba da ya shafi a ƙarshe-ƙarshen wannan goma, insha Allah za mu ci gaba da kawowa.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.